أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani a gare mu, za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da ko kuma su tura mana saƙo na katta kwana ko ta WhatsApp. Alhamdulillah, alhamdulillah, masu kallon mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa aljanna ce makomanmu gaba ɗaya. Wannan soyayya take tsakaninmu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar da ita a cikin Jannatul Firdausi. Ba sani na kuka yi ba, ina maimaita wannan kalmar, ba ku san ni ba. Mafi yawa a cikin kashi 100, kashi 90 ba su san ni ba, ba su san waye ni ba, ba su san halaye na ba. Amma a duk lokacin da na yi bayani akan wani abu da ya shafi al'umma na taimakawa, kukan yi hoɓɓasa ku turo da dukiyarku ku ce a ba mutane. So ina sa Allah ya saka muku da alkhairi, ina ƙara maimaitawa. Allah kuma ya ba mu iko mu kuma da tsayuwa akan wannan abubuwa da kuke ba mu na amana na mutane. A jiya wani bawan Allah ya kira ni, ya ce min da Allah yana da wata sadakatin jariya da yake so zai a duba a irin aikace-aikacen da muke da irin inda muke shishiga, mu ga gurin da yake da buƙatar ruwa, zai ɗan gina musu rijiya ta burtsatsai. Sadakatin jariya ce yake so ladan ya kai ga wasu bayin Allah. Kuma ba mu ƙasa a gwiwa ba, yau ɗin nan mun fara bincike a inda muke ganin ya kamata a yi wannan aiki. To, kullum dai ba mu fasa faɗa yadda ya yi alkawari, kuma za mu je mu binciko, kuma za ku ga an yi aikin, kuma za mu nuna muku bi izinin rabbi. Masu kuɗi, wannan kuɗin da Allah ya ba ku aro, malillahi, haka Allah ya faɗi ta Alƙur'ani, wannan kuɗin Allah ne, ku ciyar da bayan Allah kuɗin Allah. Ajiya aka ba ku, riƙo aka ba ku, kuɗin na Allah ne. To ku ba bayan Allah masu buƙata, kuma ku ga abin da Allah zai muku akan dukiyar. Wannan ka'ida haka take. A duk lokacin da ka ciyar da kuɗi, ka ciyar da abinci, ka ba da sutura ga al'umma, wallahi wannan kaɗa'an haka yake. Ka saurara ka ga irin sakamako a cikin ƙanƙanin lokaci, irin sakamakon da Allah zai ruɓanya maka, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya alƙawari. Ku danke dukiya, ku danna dukiya, kuɗi ya ta garara, kuɗi ya ta funhuna, kuɗi ya ta ƙara, kun danne kuɗi, an matsa kuɗi, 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 kuɗi. Ku ga inda ya kamata ku ba Allah, inda za ku je ku same shi. Sai dai in aka ce ga wani ɗan kaza ya zo, a nan za a ga ɓarnar kuɗi. Da aka ce ga wata mota ta fito, nan za a ga gasar kuɗi. In aka ga wani gate ɗin gida ana canza shi, nan za ka ga talabijin, nan za komai dai. To mu namu iyakaci mu faɗa muku hanyar da za ka bi ka tsira a nan duniya da lahira. Wannan bawan Allah da ya wannan niyya, Allah ya cika mashi burin shi. Mu ma Allah shi ba mu ikon abin da za mu yi wanda za mu taimaka ma al'umma. Kuma kamar yadda muka alƙarwata, insha Allah ku biyo mu, za mu je mu binciko wannan guri, kuma za a yi wannan aiki cikin yarda Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Duk wani mai niyya na aikin alkhairi, Allah ka ba shi ikon aiwatar da wannan aiki. Ga wanda suke da shi suke, Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ga wanda ba su da shi suna so su yi, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka buɗo musu hanyoyi. Wannan ayyukan shi ya kamata mu ta aiwatarwa, mu ta yawaitawa a cikin al'umma domin mu samu sauƙin abubuwa.
Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.